Ai maganan matasa, abin da ya kamata mu gane shine dukanmu muna so mu shiga siyasa, muna so mu shiga gwamnati, muna so mu yi kuɗi, mu yi arziki. Amma a rayuwa dole ne ka yi karatu, dole ne ka yi biyayya, dole ne ka san abin da kake yi. Duk aikin da kake kuma kin gane dukkanmu kowa na so shiga gwamnati. Ai ba ta hanyar gwamnati kaɗai ne za ka shiga siyasa. Kamar yanzu na yi maki misali shi Malam Nasiru, ai shi ba mutumin gwamnati ba ne, ɗan kasuwa ne, daga baya ne ya zo ya shiga gwamnati. Kuma ya shiga gwamnati ne dan ya sa abin da yake yi. Duk wanda ya riƙe sana'ar shi, to in Allah ya yarda ba abin da ba zai iya rikewa ba.
Haka.
So ni shawara na shine matasa mu fito, kuma yanzu a arewa, a arewacin Najeriya babu abin da zai fi mana amfani a duniyar Allah nan ba noma ba. Kuma Allah ya ba mu.
Haka ne.
So duk wanda yake matasa ya shiga noma, ka je ka yi karatu. In ka gama karatu ka shiga noma. In ka shiga noma ka nemi taimako a kawo a baka kuɗi, a baka jari ka shiga noman ka yi. Ni yanzu ina noma. Kuma yanzu alhamdulillah ina da kusan hekta kusan 5 da nake noma.
Da kyau. Da kyau.
So in mun shiga noma, in mun shiga karatu, in mun shiga sanin abin da muke yanzu in kin duba kamar a Kaduna ko kuma a Kano, sai ki ga cewa mutane, ki ga matasa me suke yi? Rashin aiki, shan wiwi,
Zaune gari banza dai kawai sai dai zaman kashe wando.
shine kawai. Amma duk da haka akwai mu da yawa kuma da muke abubuwa masu albarka. So ni shawara na shine mutane su natsu, a daidaita sahu, a tabbatar cewa idan Allah ya ba mu shugaban kasa wanda mun san cewa yana kishin kasa, yanda muka san cewa zai yi aiki. To Allah ya ba mu a Kaduna kuma gwamnan da muka san zai mana aiki. To lokaci ne yanzu mu zauna mu yi abin da ya kamata, mu daidaita sahu so da mu samu amfanin duk wannan abubuwan.